Kuma ki gode wa Allah ma da yasa aka kama shi dumu-dumu bai halaka.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Allah ne ya rufa mana asiri. Da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace lantana. Sace lantana? Shi ya kashe ta dai. Ba za ki ce shi ya kashe lantana.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah na Allah ka Allah ka.
Mun gode. Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Sai Kabir ya dawo zan je.
Da zai fita biki faɗa mishi ba ne ba?
Na faɗa masa, amma ya hana ni zuwa.
To saboda me kuma haka?
Wallahi ban sani ba, bai faɗa min dalilinsa na yin hakan ba.
To yanzu yana ina shi?
Ya fita, ko in ce ya yi tafiya.
Tafiya kuma? Har zuwa ina?
Yaro da ya tsallako a guje, ni ya zan buge yaro.
Kai da Allah, ku yi mana shiru mana, ba doka ne ba ku ga dan sanda ba ne a gaban ku? Yaron ya mutu?
Gasu nan dai ya yi dogo su ma dai.
Su ma Bai mutu ba ko?
Bai mutu ba, bai mutu ba.
To ya zo maka da sauƙi. Ya zo maka da sauƙi. Ba matsala, karka damu. Kai, daga ina kake kai?
Daga Kano nake.
Zuwa ina?
Kaduna.
Kaduna?
Eh.
Me sunanka?
Kabir.
Kabir.
Eh.
To me a cikin motar taka?
Ba komai a ciki wallahi.
Ka tabbatar ba komai a ciki?
Ba.
Ya za na yi tabbatar, ya za a yi na yarda cewar babu komai a ciki? Kaga, kwantar da hankalinka. Kawo takardun mota da driver license gani.
Okay.
Eh. Kai. Me ya faru? Me kuma?
To shi yaron kuma yanzu ya za a yi da
Kai, shiga mota. Ɗauko, ɗauko, ɗauko yaron.
Na san da alama garin zai bari, amma bai faɗa min ko ina za shi ba.
Amma gaskiya yayi bai kyauta ba. Yanzu a ce mahaifiyarki ba ta da lafiya, ya hana ki je ki dubo ta. Gaskiya sai na faɗa wa Umma.
A'a, kin ga Khadija, ki bari. Bai kamata ki je ki gaya wa Umma ba. Zai kai kamar daga yin aure har na fara haɗa shi da iyayen shi. Kuma na san ita ma idan ta ji hankalinta zai tashi fiye da yadda nawa ya tashi. Ki dai ƙyale ta dan Allah.
To amma saboda me mahaifiyarki ba ta da lafiya tana asibiti zai hana ki je ki dubo ta?
Kanwar wallahi bai gaya min dalilinsa ba.
A kai, kaga Kabir.
Na'am.
Bare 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 shigo zan karɓi takardun motar.
Da.
Kai, ɗauko kai, ina zaka je?
A yalla bai, ya kuma haka?
Me ya faru?
Kuna ganin yanzu yaro ga halin da yake ciki kuma a zo a dinga wannan.
Me haɗin ka da shi?
Ni abokin yayan kanin mahaifin abokinsa aski ne.
Ah, to me haɗin ka da shi? Dan kana abokin kanin.
To shine yalla bai, dole mu je mu ga lafiyar yaran nan.
Kai. Ni ban isa zama wakilinsa ba.
Balami ainihin wato
Get out Allah! Ka rena namu wakilcin
Ba raina ne ba yalla bai, sai da harkar ƙasar nan dole a tsaya a bibiyar.
Oh, kana so ka nuna mana mu 'yan sanda ba mu iya aiki ba kenan ko? Kana so ka nuna mana mu ba mu iya aiki ba kenan ko? A kana so ka nuna mana ko? Ko mu tafi da kai police station. Kai, ɗauko yaron nan. Ɗauko yaron nan maza. Kuma mu ga ɗan duniyar da zai je mu. Tashi, tashi a mota, tashi a mota. Shiga. Shiga, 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 shiga mota. Tashi a mota mu tafi.
Mallam.
Na a'a, lawan nake yallaɓai, lawan nake eh.
Ka kwantar da hankalinka. Ka sa kanka nutsuwa, so nake mai magana da kai ta fahimta.
Yallaɓai dan Allah ina nutsuwa? Ai ba ni da wata nutsuwa yallaɓai tun da na zo nan, ni dai ka taimake ni yallaɓai.
Ba maganar taimako ba ce ba. Ni ma'aikaci ne kuma aiki na nake yi. Ina so in fitar da mai gaskiya a bashi gaskiyarsa ba tare da an zalunci wani daga cikin ku ba.
Shikenan yallaɓai, ka yi bincikenka, Allah ya ba mu sa'a.
Duk bayanai da ya gabata An ce kun ci gaba da wannan 'yar hatsaniyar da kuke yi har sai da ku tafi gaban motar ka kai da ita. Daga wannan lokacin me ya faru?
Yallaɓai, tsakani da Allah haka magana ka take haƙƙo. Mun zo har wajen mota da ita. Muhamma tafiya maka ranka ya daɗe, don ba abin da zan ɓoye maka. Eh, amma abin da ya gunzuma ni ranka ya daɗe, akwai bayanan da ta yi min ne shine ya tada hankali na. Na lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Talatu, bai kamata a ce wannan al'amari ba, abin nan ya tayar min da hankali, hankali na ya tashi.
Ai baka ga tashin hankali ba sai ran da ma na kawo maka ɗanka har cikin gidanka, a nan ne zaka san.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Eh, Salisu, Salisu, ta tashi, ta tashi.
Ya an dare ta ko?
Ina Salisu, wannan yarinya abubuwan fa ta tashi.
Haba Talatu, dan Allah dan Annabi, ya zaki zo da irin wannan babban magana a cikin mutane haka? Ai babu kyau irin wannan.
A'a, to so nawa zan kira su a waya? Daga ƙarshe ma fa a wannan fa ya saka ni fa a wannan blacklist.
Me black miss? Wallahi ban taɓa sa ta a black miss ba.
Na san zancen.
Eh?
Talatu, na san yadda aka yi. Ina ga yara ne suka ɗauki wa suka yan latsa latsa suka shiga wani gurin da bai sani ba.
Yan kwanta kwanta ne suka kwantar da ni.
Ki yi haƙuri.
Suka kwantar ni.
Yanzu ki san Talatu, dan Allah dan Annabi, yanzu ki je gida. Za mu zo gida za ka kashe mota.
Kwantar da ni aka yi.
In je ina? Ya dai kai ni.
Ba sa miki.
Dan Lawan.
Na.
Ku je ka kai ta. In kuka kai ta, ni kuma zan zo har gida in same ka, zan gaya maka yadda za a yi lamarin.
Zo ka ji. Salisu, dan Allah dan Annabi ka ja bakin ka kai gum. Kar wani ya ji, ka san yadda mutane, ni mutane ba su karɓe ni ba, har jira ake wani abu ya same ni.
Dan Lawan.
Eh.
Wai wa haɗa wannan harkar ne?
Kai ne.
To idan tashi wa zai ji zafi?
Kai ne.
To saboda haka kwantar da hankalin kamar ka kashe mutum a gabana. Ka je ka kai ta gida, ni zan zo in same ka, zan gaya maka da lamarin.
Amanatin amana a lahira.
Wannan aiki na ne, ai ka je kawai. Haɓa dan Lawan. Ha, je ka kawai, shafi shafi shafi.
Allah ka fitar da mu kunya. Zagaya, Allah ka fitar da mu kunya. Allah ka tishe mu kunya duniya da ta lahira. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Shiga, shiga mu je. To yallaɓai, ka ji abin da ya faru tsakanina da Allah.
Ok, shine kuka ɗauke ta, kai da shi kuka haɗa baki kuka je kuka kashe ta.
La ya matsauna illal madaruna, wallahi ranka ya daɗe ban taɓa kashe mutum ba, wallahi ba da ni aka kashe ta ba tsakanina da Allah. Tun daga ranar ma ban ƙara ganin ta ba, billahi astaghfirullah, sai hoton nan da ka nuna min nata. Eh.
A wace mota kuka ɗauke ta kuka tafi da ita?
To kai, na ga takardun mota. Kana jina? Na ga takardun mota sun cika. Ga ofisa na a baya, ka ba shi custom duty ya duba.
Labai, wani custom duty kuma? Takardun nan har custom duty din na baka fa.
Kai! Kar ka mun shigantaka, ni za ku koya aikin ɗan sanda? Ka san waye ni?
A'a.
Tun kafin a haife ka nake aikin ɗan sanda. Ka san da haka? Ye? To, saboda haka ko ka bashi ya duba custom duty ko kuma shi ya tafi da kai. Kai idan bai baka custom duty ba ka tafi da shi, ni sun koma bakin aiki.
Sai ka ce baka saba haɗuwa da mu ba?
In ba zai baka ba ka tafi min da shi police station. Eh.
A bashi.
Kai.
Ya baka, ya baka?
Eh, yes sir. Ƙwarai ma kuwa.
Ya wace iri ce? Dattawan arewa ne ko kuma farar takarda ce mai stamping?
Mai stamp ɗin ce, oga.
To, shi
Kyawawan mutanen nan. Yanzu wannan yaron.
Wannan yaron.
Wannan yaron ma zai iya tafiya.
Kawo wani abu a bashi, ya tafi gida. Asirinka a rufe, ka ba da wani abu a ɗora shi a daidaita sahu ya tafi gidansu. Idan ba haka ba wannan yaron duk inda aka je da shi kai za ka kula da maganinsa. Kawai wannan shi ne. Kar ma ka ɓata rai. Eh.
La me kace dan saka mai ta ban ji ba.
Abin da na ci, wannan yaron kawo wani abu a bashi a ɗora shi a daidaita sahu ya tafi gida.
Ko paracetamol a sai.
Kawo.
Yalla ka bani 50, wallahi ba komai a cikina.
Kenan. To yanzu da rashin 50 ɗin da rashin zuwan ka gida, wanne ka fi so?
Eh, mu je makange.
Eh?
Sai an jima, saka lafiya.
Lafiya.
Ai sauko.
Ana faɗa muku ku riƙa tafiya hankali, ku yaran banza kawai ba ku wani abu. Haba da. Kai. Warka a ina take? Lafiya, lafiya, lafiya.
Wannan hanyar ita ce hanyar gidan ku?
Tafi ka zan ka je gida. Kar ka ce mun haɗu da kai, ka ce mun haɗu da kai sai ka ci ubanka. Oga za ni zuwa zan koma can dubishin, ka san shara nake. Wallahi wannan Oga, wannan kaga akwai bashin da ake bi na a wajen mai kantin nan.
Ka kawo mana.
Mai indomi ma yana Mai indomi ma yana Ka tsaya a haɗa a basu.
Kawo gani mana. Mu gani. Kawo mu gani. To kawo, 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 kawo.
Ga dai 200. Ga 200.
Bara baka 200.
Yes.
Mu je, mu je.
Allah taimake ka.
Ni kan amti da kin bar abincin nan don hankali na ba a kwance ki ba, bana tunanin zan iya cin komai.
Khadija kenan. Haka zaki daure ki ci ko da kaɗan ne.
Amma gaskiya yayi bai yi adalci ba. Yanzu da mahaifiyarmu ce ba ta da lafiya, cewa zai lallai sai kin je kin duba ta.
Ai ita ma uwa ce a gare ni. Me zai hana ni zuwa?
Amma hakan ai ba daidai ba ne.
La Khadija, kar ki damu kanki. Rayuwa ce. Kin ga tashi mu je mu ci abincin nan.
Ni bari in kira shi ko zai daga kirana.
La Khadija, da dai kin bari, wataƙila yanzu haka wani uzurin yake.
Uzuri? Har yafi na rashin lafiyar mahaifiyarki? La, ta shiga kuwa.
Allah sa ya dai ya ɗaga.
Hello Khadija.
Hello yayi, kana ina ne? A a a Hello? Hello?
Na ce muku ina uzuri, ku ƙyale ni mana. A'a, me haka? Ku ƙyale ni na ce.
Yau yallaɓai, sunansa Salisu.
A ina kake tunanin ya fi zama?
E, a faɗarsa da ya ranka ya daɗe, ya ce min shi mutumin Gwammaja 'yan ƙosai ne. Daga nan kuma ya ce min shi ɗan Madabo ne. Ya ce min a Bage yake. Sannan ranka ya daɗe ya ce min shi mutumin Kalkasara ne shi. Eh.
A faɗarsa kuma kaga kenan baka da tabbacin inda yake zama.
Eh, ai ranka ya daɗe, kan na gaya maka gaibu. Ka je ka tarar da ba haka ba ne ba, in kuma faɗa cikin gurbin sa'ati. Eh, sai na kuma kima wata masifar, ranka ya daɗe. Ranka ya daɗe. Insha Allah ina gaya ma iya gaskiya ta kenan. Yauwa. Don in na ɓoye maka ma ba zan ɓoye wa Allah ba. Eh, kuma duk mutumin da abin da mutum zai ya duba Allah. Eh, na san ni dai ƙarya da ba ta fidda ni ba.
Gaskiya ne. Wannan ma gaskiya ne, amma abin da nake so da kai, a tunaninka a ina ya fi zama?
To magana ta gaskiya sai dai gurin Hajiya Sa'a yake zama mai waina. Eh, ko kuma gurin Hajiya Safiya, ita ma dai mai wainar ce. Eh.
Ya sunansa ma ka ce mani?
To Allahu a'lam yallaɓai, ni ba na son ma ƙarya.
Ha. Mai goro, mai goro, ga goro ga mai goro. Sunana Alhaji Salisu Buwa mai gani har hanji, gidan kuɗi kenan. Ba na baƙin ciki ko ƙyashi ba mace kuɗi.
Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Da Allah tambaya nake yi. Waye Ale Salisu abokin ɗan Lawan?
Alai Salisu Buba gashi nan.
Allahu Akbar.
Ale Salisu, maimakon ka juya kalli alƙibla sai ka kalli arewa.
Assalamu alaikum. Wallahi manta ne, sabo ne da zaman China. Saboda ai jiya jiya na dawo. Ka san mu a China nan muke kallo muke sallah. Ashe haka aka yi fa. Yawwa.
Ok, to bismillah, gurin ka na zo.
Wajena kuma? Lafiya?
Ai mu kana ganin mu ka san lafiya ne.
To Allah sa lafiya ne. To ina jin ka.
Ale Salisu.
A'a, ka ja ni Salisu dai, ba Alhaji Salisu ba, ni da ko airport ban taɓa zuwa ba ka ce min Alhaji.
Ok. Da yake yanzu cana a mota ake zuwa.
Eh to, ka san lamarin abubuwa ta ruwa ma ka san lokaci a mota.
Yawa Alhaji, ina da maka ce za mu je karɓi saƙon nan da anjima.
Je ka Allah mutane shuri Allah.
Saƙon da kace za ka bani anjima mana.
An fasa baki da Allah, tashi ka tafi Allah.
To, goron gafa.
Ale Salisu, bismillah.
Allah boy.
Mu wuce.
Wallahi zubin ka ne gaba ɗaya ka tsorata ne wallahi.
Yanda yaya ya amsa min wayar nan, ban saba jin sa a cikin irin wannan yanayin ba. Ya canja matuƙa, kamar ba yayin da na sani ba.
Khadija, ban gane me kike nufi ba.
Tabbas da akwai wata matsala da take faruwa. Da akwai kuma dalilin da ya sa shi ya ta wannan tafiyar.
Ni kaina jikina ya fara bani. Anya ba wata matsalar ya shiga ba kuwa?
Oga ya gaya maka harkar nan take diko. To ka duba, zan tura maka hotonta ta WhatsApp da adres ɗinta. Mu haɗu a kawo, za mu shirya yadda za a yi a kama ta. Sai na ji ka.
Alhaji Salisu Buba mai gani har hanji.
A Iran ka daɗe da ka Iran da Salisu mazalla wallahi da yafi. Wallahi.
To, kuma dai menene sunanka, ina so ka fahimta nan gurin ba gurin wasa ba ne. Domin na fahimce ka kana da ƙarya, ka san me za ka gaya min, ka gaya mana gaskiya.
Za a yi hakan Allah yarda. Insha Allah.
To, a gabanka jiya Talatu da ɗan Lawan suka samu saɓani.
An yi haka jiya da yamma, an yi haka a gabana aka yi, babu shakka. Ƙwarai kuwa.
Ok? Da safe ka je ka same shi kan ya baka kuɗi. Za a san yadda za a yi da Talatu.
Wannan ma an yi, wannan ma an yi, babu shakka an yi haka. An yi haka ranka daɗe. An yi haka.
Kai ne ka kira ni da private number ka faɗa mini sabo.
To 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 to.
Assalamu alaikum.
Inspector Manir Aliyu, ka saurara, zan faɗa maka wani saƙo mai muhimmanci. Akwai wata yarinya sunanta Talatu. Tana zaune a unguwar Gandun Albasa, layin Silba. Lawan ya kashe ta, ya saka gawarta a motarsa.
Hello? Waye kai? Wane ne? Hello? Hello?
Ranka daɗe, idan na san da wannan maganar, Allah ya tsina.
Zancen tsinuwa tukunna, zauna a inda kake domin ban gama tambayar ka ba. Yanzu kalamanka abin da suke nuni, ka anshi kuɗi ka je ka gama da Talatu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yalla bai. Ai nan da ka gani, ko agwagwa ma ba zan iya kashewa ba, balle mutum sukutum. Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Kalamanka ne suna bani tsoro domin kada bincike ya tsawaita kuma ka dawo ka ce min ka taɓa kashe mutum ɗaya ba.
A'a, ranka daɗe, ai wancan karan ma aka shi aka samu, wallahi yanzu ba za a yi haka ba.
Yau da safe me ya faru har ka zo wajen ɗan Lawan ka same shi ka ce baka kuɗi za ka yi masa aiki? Wani irin aiki ne wannan?
Ai ranka daɗe, ni da duk tunanina da hasashe na, a je a samu likita ya zub da cikin kawai, sai kowa ma ya huta.
To daga nan kuma sai aka yi yaya?
A'a, ni kawai ina bincike da na ji labarin an ce likitoci suna yajin aiki, kawai sai na basar da zancen ma, sun ci gaba da harkokin gabana, ka da aka yi.
Ɗazu da safe da ka zo wajen ɗan Lawan, shi da wa ka same shi?
A'a, ni da na zo ban same shi da kowa ba, ni ne da na bar gurin, ina barin wajen sai ga Kebi, sai na bar su tare da Kebi.
Wai wane ne wannan Kebin ne?
Yawa, Alisa, ka na gode fa sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka.
Me yasa motar ne?
Wallahi kawai ina tafiya ne kawai sai na ji tana jacking ne. To alamun ko fuel pump ko ni
Dan daga mun wannan din.
Okay, bonnet ɗin ko?
Ko ya yi wutar ne sa
Ki kira wayar tasa.
Wataƙila yana wani uzuri, shi yasa nake shakkan kiran shi. Amma dai bari na kira. Kin ji a kashe? A kashe kuma? Wallahi a kashe. Allah ya sa dai lafiya.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Kin ga Khadija, ki haƙuri dan Allah ki duba kowa ke sallama. Na tuna Kabir ya ce kar na taka ko da ƙofar gida. Ki duba mana wa ke sallama.
Kai ne kake sallama?
Eh, ni ne nake sallama, sannu ko?
Yawa, sannu, ina wuni?
Na gajiya.
Lafiya lau.
Da Allah tambaya nake yi. Ko nan ne gidan su Kabir Baffa?
Eh, nan ne gidan. Ni kanwar shi ce, matar shi kuma tana ciki.
Ni jami'in 'yan sanda ne daga hukumar fararen kaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Me ya same shi?
A lafiya lau, ba abin da ya same shi. Kawai dai ni jami'in 'yan sanda ne daga hukumar fararen kaya.
Amma dai ya laɓe ko lafiya?
Dan sanda baya zuwa neman mutum sai da laifi. Da Allah daman kan wata mota ce ta abokinsa da ya ara ya tafiyan nan da ita.
Dama da mota ya tafiya?
Eh mana. Ok, ko zan samu namba sani?
Eh.
Sannu dai. Ko lafiya?
Sunana Inspector Munir Aliyu. Kuma idan kika ga mu lafiya kenan.
To madalla.
Ko nan ne ɗakin Talatu?
Eh, nan ne, amma sai dai bata nan.
Na sani. Ko zan samu lambar wayarta?
Eh, me zai hana? Amma dai wayar bata hannunta yanzu.
Tana hannun wa kuma wayar?
Eh, da ta bar ta a gida, kuma daga baya sai Sani ya zo ya karɓa. To, ina jin ka.
Talatu ce ta manta wayarta, shine ta ce in zo in ɗaukan mata.
Talatu? To ita kuma tana ina?
Ba ta nan, ba a nan za ta kwana ba.
A ina za ta kwana?
Kin ga tambaye ki tafiya yawa, je ki ɗauko min wayan nan ki gani. Yi sauri, yi sauri.
Sani.
Daga baya kuma sai ni ta kiran wayar tata a kashe.
Duk da haka ki bani lambar tata, sannan shi ma Sanin ki haɗa min da tasa.
To.
Hello Sani. Alo Kabir. Wai kana ina ne wai?
Wallahi Sani, ina cikin tashin hankali kala kala.
Kai Kabir, ba kai ne a cikin tashin hankali ba, ni ne a cikin tashin hankali.
Sani, ba za ka gane ba. Ni ne cikin tashin hankali.
Kai ne Sani ko?
Eh, ni ne Sani.
Ok. Sunana Inspector Munir Aliyu.
Mota kuma?
Haka dai ya ce.
To ai ni a iya sani na ban ma san Kabiru ya iya mota ba.
Haka dai ya ce, amma ya karɓi lambar yayan ya ce za su yi waya da shi.
Yana kuma dokin tashi tsaye.
Eh, zan tafi gida, saboda kin ga yanzu magariba ta yi, gudun kan na yi laifi.
Haba Khadija, ai nan ma gida ne wurinki. Kin ga ya kamata mu jira dawon yayan naki, mu ga ko me Allah zai yi. Yawwa, ko ke fa.
Malam Sani, kamata ya yi ka bani haɗin kai domin mu tafi kan gaskiya kai tsaye ba tare da wani kwana-kwana ba. Ka faɗa min me gaskiya.
Abin da na sani shi zan gaya maka. Wanda ban sani ba kuwa ba yadda za a yi gaya maka. Domin kuwa wannan hurumin Ubangiji ne, don ya zama gaibu.
Zan ji daɗi abin da kake faɗi a ce har cikin zuciyarka haka yake.
Insha Allah.
Masha Allah. Ka san Talata ai?
Na san Talatu. Budurwata ce.
Ko yanzu zan iya sanin a inda take a yanzu?
Eh, amma ranka ya daɗe, kafin wannan akwai wani abu da nake so in gaya maka.
Wataƙila zai ba mu sauƙi akan dogon binciken da za ku yi. Akwai wata rana da muka yi da ita za mu haɗu a Al'amin Restaurant. Za ta zo ta same ni. Wa alaikum salam.
Sannan ka.
Sannan ki. Kin ga wannan shayin da nake sha? Shine kofi na huɗu, kuma da kin sake nayi na biyar, wallahi ba za ki same ni a nan ba. Ko ƙurata ba za ki gani. Magana nake miki ba. Talatu! Me yake damun ki ne?
Akwai magana da nake so in faɗa maka.
Menene?
Ina da ciki.
Da wani shirman banza. Idan kina da ciki ina ruwana, ni ma ina da shi ai. Ba ki ga ɗumɗuma shi yake ba har ruwan.
Zancen serious fa nake maka fa, ina da ciki wata 3.
Ciki wata 3? Waye miki?
Sunansa Ɗan Lawan.
Ɗan Lawan? Na san shi, abokina ne. Garin yaya haka ta faru?
Yanzu da girma na zaka ce garin yaya haka ta faru?
Na ji, yanzu ya kuka yi da shi?
Ya faɗa in faɗa, ya faɗa in faɗa, daga ƙarshe dai ya ce za a san yadda za a yi da cikin nan.
Ba wani za a san yadda za a yi, ba mu da wani wadataccen lokaci. 3 months, 3 months in kika ya ba. Akwai wani abokina likita ne. Yanzu kai tsaye wurinsa za mu tafi. Mu je ya gaya mana yadda za a yi da shi, kawai a zubar da shi, ni ba na son sa.
Sani.
Doctor.
Kamar yadda na gaya maka, shi abortion ya kasu kashi biyu ne. Akwai medical, akwai criminal. Medical shine wanda ake karɓo izini takarda daga wajen babban likita a kawo sannan. Shi kuma criminal ana yin sa ne illegal. Kuma komai yana iya faruwa in an yi shi illegal ɗin nan, domin babu izini. Za ta iya rayuwa, za ta iya mutuwa. Saboda haka yanzu abin da nake so da kai, ni ba wanda ba na yi, kawai ka sa hannu sai a zo a yi kawai.
Gaskiya likita ba zan iya sa hannu ba. Domin bayanin da kai ya razanar da ni. Ka ce akwai medical akwai criminal. Kuma ina ganin namu babu wani shaida da ta yadda a yi wannan abortion ɗin. Kaga namu illegal ne kenan. To ba wai kuɗin da ka faɗa ba ne bambanci yasa ba zan iya sa hannu ba. Haɗarin da ka ambata shi yasa ba zan iya sa hannu ba. Wani abu ya je ya faru a zo ana nema na. Gaskiya ba zan iya sa hannu ba.
Me yasa? Yanzu kai kenan ka fi so in ji kunyar duniya?
Talatu, ba za ki fuskance ni ba. Ba wai ina so ki ji kunya ba ne. Yanzu da ki ji kunya a duniya da kuma ki je ki mutu kai tsaye, wanne kika zaɓa? Eh, idan kin mutu fa ke kin mutu. Ni ne zan shiga tashin hankali da bincike. Gaskiya ba zan iya sa hannu ba.
Ai shi ma ce ai ba lalle ba, to me yasa kai har ka zaɓi mutuwar haka?
Saboda mutuwa ita ce gaba. Ban san yadda zan yi ba idan kika mutu. Shi ma da zai yi abun ya raba biyu bare ni da na kawo ki, hannuna fa za a sa fa. Hannuna za a saka. Gaskiya ba zan iya sa hannu ba.
Sani.
Za ka je ka yi payment. Sai magani da za ka zo min da shi, misoprostol.
Ok to. Talatu, ki kwantar da hankalinki. Insha Allah babu abin da zai faru. Za a yi lafiya a gama lafiya. Kin ji?
Me ya faru da ita? Kadda ka ce mun ta mutu.
Na gaya.
Kadda ka ce mun ta mutu.
Na gaya ma za a iya rasa ta, ta kuma ta iya tashi.
Dama ka ce sai ka kashe ta.
Ni ba na kisa. Kwanan ta ne ya faru.
Sai da ka kashe ta. Sai da ka kashe ta.
Ba ni na kashe ta ba, Sani. Ni ba na kisa. Hankalinka. Ba na ce zan taimake ka ba. Insha Allahu zan taimake ka. Ba ka san gidan wanda ya cikin ba? Ka san gidan? To ka kwantar da hankalinka, Sani. Zan taimake ka.
Wannan shine abin da ya faru. Shi yasa muka ɗauke ta, ni da likita, muka tafi da ita gidan shi ɗan Lawan ɗin, domin shi yake da alhaki akan abin da ya same ta. Muka tafi da ita gidansa cikin dare, muka buɗe but ɗin motarsa, muka sa gawar Talatu.
Man Sani, ai shi ɗan Lawan laifinsa baya wuce ciki da ya mata. Ko kuma kai da likita ko kuka yi wa doka karan tsari. Don haka ko kuka kashe ta.
Ba ni na kashe Talatu ba. Domin tsakanina da Talatu akwai soyayya mai ƙarfi, domin aurenta zan yi. Shi ya sa ma na tsaya tsayin daka don ta rabu da wannan abu. Kuma sai ya zo da tsautsayi.
Man Sani, ko zan san inda likitan yake ko kuma me sunansa? Assalamu alaikum, Dr. Amin.
Aminu wa alaikum assalam.
Dr. Amin ko?
Eh, ni ne.
Sunana Inspector Ali Munir da kuma fararen kaya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya?
Lafiya lau, mu idan ka gan mu ai ka san lafiya ne. Akwai wani ɗan bincike da muke yi ne. Shine aikin ya biyo ta ofis ɗinka, muke so domin mu samu wasu bayanai daga gare ka.
To kuma kaga gashi ina da uzuri.
Ka yanke uzurinka, ya kamata mu je.
To da Allah zaka iya kewayawa sai mu tafi a motata.
Kai ya fi kyautuwa a gare ka, mu je mu hautawa mu tafi can. Assalamu alaikum.
Ranka ya daɗe, barka da yamma, an wuni lafiya, ya ayyuka? Akwai wata Honda fara, lambar Wari 499 ne in dai na riƙe haka ne ma, tana dab da shigowa yanzu na san garin Kaduna. Da Allah a sa 'yan sintiri wayanda suke aiki akan hanya su tara motar nan domin motar laifi ce. Na gode sa.
Okay, sir. 499. Okay. Thank you. Kai, akwai mota Honda number 41999.
Okay, sir.
Idan ta zo, akwai suspect a ciki.
Okay, sir.
Okay?
Yes, sir.
Hello, sir. Mun riga mun samu suspect ɗin. Yes, already yanzu haka yana hannunmu. Okay, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. All right.
Thank you, sir. Na gode, na gode. Thank you, sir. Thank you, sir. Na gode.